Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kowane zamani akwai limamin zamani. Wanda ya mutu bai san limamin zamaninsa ba, ya mutu mutuwar jahiliya. Mai ce dole ne ya zama kowanne yana da igiyar da ya zarga a wuyansa ya miƙa wa limamin zamaninsa, kinaya ga mubaya. Wanda ya mutu babu igiyar mubaya'a a wuyansa ga limamin zamaninsa, ya mutu mutuwar jahiliya. Ne mutuwar jahiliya? Ba san da shugaba ba. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ana zaman zubar kara, ba shugaba. Har ma Larabawan jahiliya suna cewa ina ma da suna da irin abin da aka ba al'ummun nan biyu, Yahuda da Nasara ke, har suna cewa da sun fi su ma shirya. To sai ko aka turo manzo a cikin su. Burin da suke na cewa ce na ma su ma suna da littafi irin na Ahlul kitabi, ina ma su ma suna da manzo irin wannan, amma ko ba su da shi. To sai ga shi lokacin da suke zaune suna zubar da barkata ne kawai, ba jagora, ba shirya. To sai Allah ta'ala ya aiko manzon nan sallallahu alaihi wa alihi a cikin su, waɗanda suka yi imani kai imani, waɗanda suka kafirci kuma suka kafirci. Da ta shafa kafaru bi bayan da suna cewa ina ma a turo musu mai shirin su, da suka aka turo musu sai kuma suka kafirce da shi. To wasu kenan wanda suka imani sun yi imani, alhamdulillah. To kuma haka na abin yau sai yanzu wannan manzon baya shiryar da mutane a wa'adin lokacin da aka bashi na isar da saƙonsa, shekara 23, kafin ya koma ga rahamar Ubangijinsa, sai ya haliftar da halifa, ya kuma fara ya ce: man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khazul man khazala. Allah ya ce man kuntu ana nabiyuhu fa Aliyun amiruhu. Wanda na zama ni ne annabinsa, to Ali ne shugabansa. Kuma ya bayani a huduban Gadir ɗin nan, dogon huduba wanda ya bayani cewa sauran abubuwa za a ji daga wajen Ali. To kuma ya ambata cewa kowane wa'annan ausiya ɗinsa bayan Ali, ɗaya bayan ɗaya, ya ambace su da sunan su, ya ce kowane zamani ɗayansu ne limamin wanda lokaci. Allah baya barin ƙasa ba hujja, domin kada mutane zama suna da hujja akan Allah. Kuma Allah ta'ala ce bayan cewa rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lillahi la yakuna li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujja. Manzanni masu albishir da gargaɗi, domin kada ya zamo akwai mutane zama suna da hujja akan Allah, ce ai gani ba ka aiko da wanda zai ce ba. To idan ya zama na manzon sallallahu alaihi wa ya zo da sako, shine hujja a zamaninsa. Idan aka ce bayan shi ba hujja, ba kuma za a aiko wani annabi ba, kuma ba za a sai aka ce ba an masa da kitabu wa sunna. To sai ya zama da su kuma kowa sai fassara kitabu wa sunnati din yadda ya fahimta, sai aka sami saɓanin fahimtoci, har ya zama fahimtocin sun yi karo da juna, ta inda in wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, ba za su haɗu. To yanzu ya kenan?
Zai zama kenan an bar mutane ba hujja. Saboda mene? In ka ce kitabu suna ne hujja, na'am, ba ma malam wani, malam Alifu ya ce ma'anan wannan kaza ne, malam an baki buɗe ya ce wannan ma'anansa kaza ne, Peter iyawa ya zo da ustazu Peter iyawa ya zo ya ce kaza ne, Shek Hamar Kusurin koma baya shi kuma ya fassara shi kan kowane da yadda ya fassara. To ya kenan, wanne ne daidai? Da Alƙur'ani ne ko ya fassara da hadisi, wanne ne daidai? Alƙur'ani hujja ne ko ba hujja ne? Alƙur'ani hujja. To in fassarori suka zama guda daban-daban, duk sun zama hujja kenan? In suka yi karo, wannan ya ce kaza, duk sun zama hujja? Bi ayyuhum ikta zai ta ihta dai ba zai yiwu ba. Dole ya zama akwai wanda za mu yi ruju'i gare shi, wanda shi abin da ya faɗi ne abin da Alƙur'ani ke nufi,